Kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa dangane da wato abin shafi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Inda mukan gayyato ƙwararru masana harkoki daban-daban, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki a kan al'amuran yau da kullum da kuma siyasa da kuma tsaro da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah jagoranci shirin, inda yau shirin ya yi babban samu wanda za mu tattauna kan abin shafi siyasa, wato tsaro, da kuma wato sharhin masana akan wato shi tsaro ɗin da dai makamantansu. Inda yau shirin ya karɓi bakoncin Abba Aji Kanni, wato wanda aka fi sani da Elda, wanda yake a shahararre ne abin da ya shafi wato harka na tsaro, musamman ma abin da ya shafi wato a civilian da yake kan gaba a jihar Borno wajen wato ba da shawarar kirkirarta da kuma shiga cikinta da kuma ayyukanta da dai makamantansu. Wanda a yanzu kuma shine wato babban kwamanda ko kuma babban shugaba mai kula da wato rundunar tsaro masu tsaron daji na ƙasa reshen jihar Borno. Yau shine shirin ya karɓi bakoncin sai za mu tattauna kan wayannan muhimman batutuwa, abin da ya shafi tsaro da kuma wato a sharhin masana akan harkar tsaro din. Za mu je wata rabin lokaci, da muka dawo tun rabin lokaci shirin zai muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku.
Ta wannan haka yake, masu kallon mu, muna ba ku haƙuri dangane da wato rashin farawa a kan lokaci. Wannan kuma ya samu asali ne daga tangarɗa na na'ura. Tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a daidai lokaci. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin na gabatarwa cewar yau shirin ya karɓi bakoncin Abba Jikanni, wadda aka fi sani da Elda, kuma wato wanda da su aka kirkiri wato Civilian JTF a baya a jihar ta Borno, wanda kuma suka yi aiki ƙarƙashin ta kuma suka ba da guduma wasu, wanda a yanzu kuma shine shugaban wato tsaron wato a gandun daji na Najeriya reshen jihar Borno. Abba Jikanni, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To bari mu fara da harkan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya.
Idan muka kalli abubuwa da dama da suke ta faruwa, kasancewar ka fito daga Arewa maso gabashin Najeriya, daga jihar Borno, bari mu fara da wancan da jihar ta Borno. Zuwa yanzu ana ta samun dawon burbuɗin Boko Haram da lungu da sako nan da can da dai makamantansu, wanda a da can kuma ana ganin ma kamar an ci ƙarfin su baki ɗaya. Shin me yake faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum. Ka san shi harkar tsaro tana da abubuwa kala da yawa. Wato za ka gani yanzu an ci ƙarfin abu, an jima kuma abu zai zo sake Dawowa.
dawowa.
Wato shi a harkar tsaro ba zai yiwu kullum ya zamana kai kullum kana kare gidanka ba. Ya kamata kana fita kana farauta, kana nema. Wai ba ma'aikata ba sa aiki ba. Ma'aikata suna ƙoƙarin iya ƙoƙarin su.
Na su jami'an tsaro.
Su jami'an tsaro. Amma abubuwan da yake hana ruwa gudu aikin tsaro, wannan akwai siyasa a ciki sosai. In ba an cire wannan siyasa a ciki ba, ba za a taɓa yin nasara ba. Kuma siyasa na kasan waje ne, akwai burbuɗin su a cikin kasa. In Najeriya ta tashi ta tsaya ta yi wannan harka ta fannin ta Najeriya, wallahi ina tabbatar maka kwana 3 za ka ji ko'ina ta yi sit, in 'yan siyasa sun yadda.
Na'am. To me haka yake nufi da batun magana in 'yan siyasa sun yadda?
Eh to, akwai interest da yawa a ciki. Kamar da na gaya maka, akwai international politics a cikin wannan abu. Ka zauna ka duba duk inda a arewacin ƙasar nan da kana ga akwai tashin hankali, wannan wajen akwai arziki a wannan wajen.
Na'am. To lalle fa.
Kaga yanzu in ka ɗauko ta fannin Borno, kaga in ka kama daga Yobe, Gaidam, Damasak ya shiga Borno nan, uranium da take ciki Allah kaɗai ya sani. In ka shiga Lake Chad, muna da mai, muna da gas a shimfiɗe a ƙasa. In ka yi taso da Borno, in ka bi ta wajen Gwoza nan, muna da golds a ƙasa. To ka koma ma zuwa wajen Zamfara, Sokoto, akwai dila, akwai gold a wajen. To duka siyasa ne, kuma akwai wayansu a cikin ƙasar da suke da interest na wannan abin, sun haɗa kai ana cutan al'umma. Kuma ba wanda ya ɗaura karya gindi a wannan rashin aikin tsaron nan kamar France. Na sha faɗa.
Ta ƙasar Faransa.
Na sha faɗa.
Menene hujjanka na ɗaura wata ƙasa?
Ina da hujja. Ni na shiga filin dagan yaki, na ga mutane su mun kama a ciki.
Menene hujja? Mutanen ƙasar Faransa?
Eh.
To me haka yake nuna cewar Faransa ce take ɗaukar nauyinsu?
Don abin da ya sa, kaga mu inda Faransa ta mallaka suna sama da mu, mu muna kasa. Kamar Libya, Niger, Chad, Cameroon. Hanyar jijiyan hanyar da ta hada matasan mai ta kasa a haɗe suke da namu. In muddin namu ta fara aiki, ta wayancin wajen Za su mutu.
za su mutu. Na'am, saboda zai gangaro ne.
Saboda zai gangaro. Kuma in zan baka wani misali da za ka gane, lokacin da late shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya je ya sa hannu da su da Faransa akan su ne za su yi ɗauki nauyin nemo gas a cikin Lake Chad, ana sa hannu da sati ɗaya shi kawai ya mutu.
To me haka yake nufi?
Akwai awa kasa mana. So saboda haka ni ina faɗi da babban murya, in kar a zargi ma'aikata akan ba sa aiki, su 'yan siyasan su binciki kansu. Wallahi in sun ba da goyon baya 100% a ma'aikatan nan, in sun ce ba sa wannan abin, wallahi kwana 3 zai kare.
Na'am. To babbar magana.
Su sun sani, mu mun sani.
To ranka da idan muka kalli zuwa yanzu, a kwanakin baya mun san to ka yi magana batun idan 'yan siyasa suka so Wannan abun kuna iya kawo ƙarshen sa a cikin kwana 3, za ku iya karar da shi. Shin zuwa yanzu ba ka ganin cewar watakila a ina kuke dasushe batun maganin taɓarɓarewar tsaro, musamman ma ganin cewar yadda yawanci waɗanda suke shiga cikin wannan harka na sha'anin ta'addanci ɗin yawancin su matasa ne?
To, kaga akwai abubuwa da yawa ciki. Na ɗaya, matasa ɗin an ba su aiki abu yi? An kirkiro aikin da za su yi? Babu shi. Wallahi na tabbatar maka, in akwai tsaro, matasa Allah ba ruwansu da aikin gwamnati ma da wani abu. Dajin nan kawai su je su shiga su buɗe eka su yi noma ma za su iya riƙe kansu. An hana mu noma, an hana mu sakak. Batun tsaro wannan ba na kowa ba ne. Kuma duk wanda yake daji, ka gaya kowaye a kowanne ɗore mishi gindi a birni.
To, yana da uban gidansa a birni.
Yana da Uban gidansa a birni. Ai kwanan nan kana gani a social media ana cewa wani senator ma ya yi tire bandit sun zo gidansa, ya yi kaza, ya yi meye meye, tana yawa cikin social media.
Kwarai da
Har ga son da bindiga a cikin gidansu ana nunawa. Me take nunawa? Shi yasa nake ce maka yan siyasa in sun ki, in sun ce ya isa, wannan abu zai kare cikin kwana 3.
Na'am. To, amma idan muka kalli jihar ta Borno, wani yunkuri Farfesa Babagana Umara Zulum yake, gwamnan jihar Borno, domin ganin cewar an shawo kan matsalar tsaro, tun da har yanzu watakila ba za a rasa wanda suke gudun hijira ba a wasu ƙauyuka na jihar Borno?
Ai maganan Babagana Umara Zulum ba za a yi maganan shi ba, saboda iya irin abubuwan da yake yi. Ai shi maka zaman soja yake. In dai yana gari yana ƙasa, to ba za ka gan shi ya kwana 3 a cikin state capital ba. Kullum yana nan daji. Nan a tare shi, nan a yi mishi wani abin da ba shi ba. Yanzu za a tayar da gari, yanzu haka yana so ya mayar da gari, garuruwa da yawa yana mayarwa, ana zuwa ana afka musu. Kuma abubuwan da ya kamata manyan musu zauna su yi la'akari. Kaga yanayin inda gwamnan Borno ya tashi ya saya, wala da kowane gwamna sun tashi sun saya haka, da mun ci ƙarfin wannan abin. Amma babban abin da zai ƙwace mu, wala mu koma ga Allah sai du'a'i. In ba du'a'i ba, ba zai taɓa yiwu ba. Kuma ma'aikata sun yi kaɗan.
Karancin jami'an tsaro.
Karancin Jami'an tsaro, ma'aikata sun yi kaɗan. Sojoji ba, ni ba na ga laifin soja ba. Soja an riga an ci karfinsu, soja sun gaji. Me yasa da maka soja sun gaji? Ayyukan da soja take yi yanzu duka ayyuka ne wanda police ne ya kamata yi.
Na'am, kamar me da me?
Aiki cikin gida ne, ai tsaron cikin gida ne. Ai ba Yaƙin ƙasa da ƙasa ba.
Tunda ba yaƙin ƙasa da ƙasa ake.
Duk inda kaga kasa abu ya ɓaci, soja ya fita fata, abun ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abu ya ɓaci. Ai da mun san muna da ma'aikata jami'an police na kwantar da tarzoma, Mopol, ina suke?
Mopol.
Dan me ba za a yi kumi nasu ba? Da muna da mountain troops na police, su suke shiga dajujuka, duk wani gagararren ma barawa Za su kamo su kawo, ina suke?
Ɗan ta'adda.
So an yi stressing din sojoji. Kuma in ka duba population namu na kasa, kusan sama da miliyan 200 da wani abu. Dukka yanzu in ka haɗa ma'aikatan daga sojan, police, DSS, wane ne duka, da SSY, duka haɗa su, duk ba zai kai 500,000 ba dukansu.
Dukkan jami'an tsaro da muke da su.
Ba zai shiga 500,000 ba, 600,000 ba, ba zai shiga nan ba. Bai na za su iya duba sama da mutum miliyan 100.
To, in a kasan da ta ci gaba ne, nawa ya kamata a samu?
Ni a nawa gani, yanzu inda zai yiwu, soja kawai ya kamata mu samu kusan miliyan 3.
To amma
Police mu samu miliyan 3.500. Don me yasa ta ce police 3,500,000? Don yawanci ayyuka cikin gidan su ne masu yi.
Kaga kenan ma da miliyan 6,500,000.
Muna da miliyan 6,100,000, ka gane?
Na'am.
Muna da civil defense, muna da custom, muna da immigration, muna da DSS.
Duka wayannan kar su kasa sama da 500,000 ko miliyan 1.
Kana so dai ka ce akalla jami'an tsaro duka kar su gaza da miliyan 10.
Sama da miliyan 15 An muna buƙata.
ake buƙata. To amma ranka daɗe, ba ka ganin cewa watakila kuɗin gudanar da wannan harkokin tsaro din, musamman idan ka ce za ka ɗauki waɗannan ma'aikata ba su Na'am.
Kana ban mamaki. Mutum ɗaya a cikin 'yan siyasa yana sata sama da miliyan tiriyan 6, 7, mutum ɗaya.
To kana ganin da wannan kuɗin za a iya?
Za a iya biya mana. Mutum ɗaya zai sata biliyan 80, biliyan kaza, triliyan kaza. Wannan kuɗin ba zai ɗauki wannan ma'aikatan ba ne?
Zai ɗauki.
Zai ɗauki ma'aikatan har da kaya. Sau mu gaya kanmu gaskiya.
Na'am. To yanzu waɗannan misali taɓarɓarewar harkar tsaro da aka samu a nan Najeriya, ba ga batun maganan ƙarancin su ma'aikata da ake buƙatan misali a faɗaɗa su, shin akwai buƙatan batun maganan kamar training na ba da horo, ko kuma sayan kayayyaki ko na more rayuwa ko na kayan yaƙi, motocin sulke, bindigogi da alburusai da dai, ko kuma jiragen yaƙi, akwai buƙatan wannan?
Akwai.
Na'am.
Ai ta kowane fanni. Ma'aikaci ma yana neman kara ilimi, yana neman dabarun yaki.
Kwarai da gaske.
To dabarun yaki ka koyi, ka zo ka shi aji, ka koya mishi dabarun yaki, ka tura shi hannu rabbana kawai shiga daji ya aiki ba kayan aiki, ba zai yiwu ba. Ya gane? Kuma akwai abin da ya kamata, kamar da daga maka ma'aikatan nan, ma'aikata su yawa. Wallahi inda ma'aikacinmu sun kai irin adadin da na faɗa wannan, da ba mu zo labarin wannan sayan da muke ciki ba.
Da yanzu ba magana ake
ba magana ake yi ba. Kuma akwai magana da Chief of Defense Staff ya yi, ya ce mutane da fari su fara kara kansu. Na ga an yi mishi ca a ƙasar nan.
Maganan ya tada kura a Najeriya.
Wai sun kasa, ba kasawa ba ne.
Me haka yake nufi to?
Ba kasawa ba ne. Bari baka example. Yanzu a ce gari ɗaya ya kai mutum 1,500, sai ga mutum 20 ko mutum 50 da babura kawai sun zo. Sai su fara tara jama'a, za su tada gari. Kuma ba ku da ma'aikata kusa da ku. Ka gane nake gaya maka ƙarancin ma'aikata din. Ya kamata ku yin kari. Akwai garin da a Borno an zo an tara su, mutum ɗaya ya ce, "Kai, ni ba zan yarda a yanka ni ba." Ya ce, "Sauran faɗi zan yi abin nan
Zan shahada."
In kun yi, in ba ku yi wasan ya rage kanku. Da ya tashi ya faɗa mai bindigan nan, ya kama sauran matasa suka taso mu, Allah ya ba su nasara, sun kashe na kashe, na gudu sun gudu.
To ba
Kaga shi ne first line of defense. Mutanen mu mun sa tsoro a zuciyarmu, mu cire tsoro na zuciyarmu, su mare mu mare ne.
To amma ranka dai, ba ka ganin cewar su al'umman gama gari akwai dabarun da ya kamata a ce ko kuna koya musu wanda ba su sani ba, tunda haka kawai mai bindiga ya zo su afka masa ba za su iya ba?
To lokacin da muka fara, ai mu wuya, me kuke faɗa, turi ya kai mu bango.
Eh, tura ta kai bango.
Bango. Tukuna ai muka fito.
Na'am. Amma kuma yanzu ai kun samu horo na musamman a wajen su jami'an tsaro, wanda kaga kenan.
Wallahi da kanka ma ka samu tsoro, don ni ban ko da ke ni na samu foundation tun ina secondary school.
Yawwa, to ka gani.
Don ni cadet ne a Government College. Tun ina secondary school na samu foundation. Amma yawancin mutanen mu wallahi kawai sa kai ne da ba mu da wata kasa da za mu tashi mu sa mishi kamar Nigeria.
Menene ra'ayinka kan mutum magana kafa 'yan sandan jihohi da ake ta ruruta wannan magana tun ba yau ba?
A'a, to ana yan sandan jiha, 'yan sandan jiha. Ni abin da nake so ma shi gwamnati ta yi focusing a kai, ta yi focus abin nan. Gashi an yi bill, an yi passing din bill na Nigerian Forest Security Service, wanda tana gaban shugaban kasa, za ta saka mishi hannu ta zama doka. Duk wani iskancin da yake tashi da kana gani wannan, inda muna da international model abin nan na gandun daji, da wayannan tsiraru yan iska na ba su samu gida makafa sun zauna cikin daji ba. So ni ina kira da gwamnati da shi mai albarka shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya duba wannan abin, ya rafkata hannu, Don a yanzu haka ita Nigerian Prosecutor tana da ma'aikata a kasa, a yanzu haka suna nan suna tare da jami'an tsaro a daji suna aiki.
Na'am. Ya tasirin hada su hukumomin tsaro, musamman ma idan aka ɗauki su sojoji aka kai su wasu jihohi? Hausa sun ce wai da ɗan gari akan ci gari. Shin kana ga cewar yin aiki kafaɗa da kafaɗa, musamman ma da Civilian JTF, yana taimakawa wajen zakulo 'yan ta'adda da kuma far musu a dai lunguna da sako da suka ɓoye, tun da dai su wayannan Civilian JTF din watakila su suka san waɗannan lunguna da sako na 'yan ta'adda?
Eh, da wato akwai wani abu, shi ko ya kai ba ko ya zo, dole sai ya haɗa da ɗan gari.
Gaskiya ne.
Shi jami'an tsaro za a kawo shi ai shi bako ne, bai san wani hanya ba.
Zai shiga wani waje ma ya far masa.
Za ku je ku shiga wani waje ma ya kubuce je faɗa hannun 'Yan ta'adda.
'yan ta'adda.
Amma inda ɗan gari ne, ko ya ɓaci ya san hanyar da zai iya cire ko ya kawo ku gida. So dole ne haɗin kai da jami'an tsaro da al'umman gari ya zama dole. A haka sojoji suka yi nasara, a haka civilian JTF muka yi nasara kakkau da Boko Haram.
Na'am. Akwai wani abu da ake cewa akwai rashin aiki da ake tsakanin wasu hukumomin tsaro din. Zaka samu in aiki ake ta yi, su rundunar sojin tsaro suna karɓan tsaro ne daga suna karɓan umarni ne daga ɓangaren su abin shafi na rundunar sojin sama, haka su ma na ƙasa suna karɓan, ma'ana dai babu wani haɗaka da za a iya yin magana da murya ɗaya ko kuma aiki ƙarƙashin rundunar ɗaya. Shin mene ra'ayin?
Wannan gaskiya shi ma ka taɓo babban magana. Don akwai lokacin da muna cikin harkan Civilian JTF, mun fita lokacin muna cikin state of emergency, mun fita operation, ga 'yan iska na gaban mu suna shigewa, mu afka musu, sai komanda ya ce ai ba da Umarni ba.
umarni ba.
Na ce mishi muna state of emergency, mun fita mun yi kwana 5 ko 6 a daji, ga ma wanda muke ba mu Basu su shige.
wanda muke nema ruwa jallo.
Na ce to ku kuke jiran umarni, ba ma jiran umarni. Na ce yara mu farka musu, kowa ya ƙwace kansa. A dole su mun farka musu, ko dole su ma
Sun shiga.
Suka shiga. Allah ya ba mu nasara kuma muka kawar da su. To wannan akwai dan amna ma kwana da na ji daɗi. Shi chief of defense staff ya ba da umarni, ya ce nan gaba ba wani umarni da za a jira a sama. Ya ba kowane commanders da suke daji, wanda suke gaban filin daga, in sun ga enemy
su gama da shi.
Su gama da shi. To za mu jira mu ga wannan zai tasiri. A nan ma wasu sun fita suna zargi abin da ya faɗa nan za a cuci al'umma ne. Ya kamata mutanen Najeriya mu yi la'akari.
To akwai kuma wani abu da yake ta faruwa sau da dama idan aka samu irin waɗannan matsaloli, idan aka tura rundunar soji ko kuma ko su jami'an tsaro aka tura su wasu jihohi domin zuwa su kwantar da tarzoma ko kuma domin yaƙi da ta'addanci, sai ga su ma kuma 'yan gari abin yana ta shafan su. Shin ya abin yake da ake ganin za a kawo?
Wato dole ne zai shafi ɗan gari.
Ta yaya?
Abin da ya sa abin da ya kirkiro su Civilian JTF suka fito kenan. Lokacin da jami'an tsaro suka shigo, su ba su san su waye 'yan ta'adda ba, kuma ba rubuce a goshi ba ne. Kai ka sani baka nuna shi ba. Kaga in abu ya faru, in an zo sai kan uwa mai Aha.
mai jawabi.
Amma da wannan abin ya yi tsanani, sai Allah da ikonsa sai ya ciro Civilian JTF. A nan lokacin sai jami'an tsaro da 'yan gari suka samu fahimta, inda kuma irin asarar da ake wanda yana taba wanda bai san bai san Sauka ba, ya ragu a cikin 100, ya 99% ya ragu.
bai san hawa bai san sauka.
Wallahi sai mun ba su haɗin kai. Kuma akwai abu ɗaya, mu da kanmu, mu al'umma cikin gari, mu muke mai da hannu agogo baya. Mun sa muna cewa jami'an tsaro ba sa aiki, wane ne wane ne. Su suke taimaka musu da mai, su suke taimaka musu da abinci.
Su 'yan ta'addan.
Eh, su suke ba su information.
Bayanan sirri.
Bayanan sirri. Ga ma'aikata sun fita, su suke ba su kayan nan. Wallahi malam, yana ga maka abu uku za ka hana 'yan ta'adda da kansu za su fito cikin gari, ba sai ka tura ma'aikaci ma ba. Ka hana su fetur, ka hana su abinci, ka hana su ƙwaya. Abu uku wannan. Allah, ba sai ka tura ma'aikaci ya je daji ba.
Su da kan za su kawo kansu.
duk kansu za su fito.
Ba inda suke zuwa abun hawa zai kai su babu mai. Kuma duk fitan da suke yi ba cikin hayacinsu suke yi ba. Ana buga musu allura penton nan mil 20 ake buga musu.
Subhanallah.
Kawai kaga kuma Robert kawai za a kashe ɗan uwansu 100 a nan wajen ko 1000, 1000 sake zuwa wajen.
Subhanallah.
Don ba da hankali suke ba. Mutane, ina kira da babban murya, don Allah da Annabi mu hakura taimaka musu. Wannan abin ya yi haka.
Na'am, to amma ya baka bayyana kamun ludayin shi shugaban rundunar sojin Najeriya, musamman ma ganin da ake ta wasu suna ta kiraye kiraye tunda an samu taɓarɓarewar tsaro, ana ganin watakila canza shugabannin hukumomin tsaro watakila zai kawo sauyi a Najeriya, wanda an taɓa yin haka da a zamanin shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin su Yusuf Tukur Buratai. A shin zuwa yanzu kai menene ra'ayinka akan shi Christopher Musa?
Sauyin shugaban sojoji ba shi ne zai kawo zaman lafiya ba.
To me yasa ka faɗi haka?
Iya mu da kanmu al'umma mu gyara kanmu, mu daina taimakon 'Yan ta'adda ɗaya.
ta'adda.
Kuma shugabannin sojojin nan su ma suna neman taimako wanda za a taimake su da roƙon Allah. Ni na yake da Christopher Musa a jihar Borno, a yana theater commander. Na ga irin aikin da ya yi, kuma na ga kamalu da yin shi. A yanzu haka zaka ga yanzu haka a matsayinsa na shine hafsa sojojin Najeriya. Yanzu in abu ya ɓaci waje da biyu zai tafi. Akwai lokacin da abu ya fara kwano agogo ya fara koma baya, ya tafi Maiduguri, ya kira duk sojojin ya tara su, kuma ya kira duka wanda suka shigo volunteer su taimaka.
Na yan sa kai.
In sa kai duka ya tara mu, duk da sojojin ya mu waje ɗaya. Ya ce, me ya sa wannan abin ya ɓaci? Me ya sa wannan abin yana farfarowa? Mu gaya mishi menene dalilin. Mun ba shi shawarwari, kuma ya juya ya gaya wa sabbin shugabanni da suke wajen, ku yi aiki da wani da wani da wani da wani komin dare. Kuma tun da ya yi wannan abin ya fita, abu ya koma baya, yana koma baya. Shi dama yi wannan yaki mu yanzu inda ana gani ma'aikatan mu ba sa aiki, in ma'aikatan mu sun yi aiki ba a sakawa ranar gizo duniya su gani, kamar yadda Chad take yi. Amma in yaran nan sun yi mana ta'adi kaɗan suka gani, Duniya ta karɓa, oh, ma'aikata ba sa aiki, amma ana aiki ta kasa.
duniya ta ɗauka.
In ba aiki ba wanda ya sai kwanta gidan shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi. So mu daina zargin ma'aikata ba sa aiki, wani kaza, me wannan.
Na mu kalli wannan ita a wannan uniform din da kake sanye da shi na hukumar wato abin da shafi kula da wato a tsaron dazuka na Najeriya reshen jihar ta Borno, wadda a zuwa yanzu an tura wato wannan kudiri zuwa wajen shugaban kasa, kawai ana jira sanya hannun shi shugaban kasa ne ya zama cewar ita hukumar taku ta zama a hukumance wanda gwamnati ita ma za ta ringa ɗaukar nauyin ita wannan gudanarwa ayyukan ku da dai makamantansu. Shin zuwa yanzu wasu irin ayyuka ne banda harkar kula da gandun daji, ko akwai wasu ayyukan da ya rataya kan ita wannan hukuma?
Eh, kamar inda shi shugaban kasa ya yi magana, ayyukan da ya rataya kan kungiyarmu, wato kamar a cikin zaman structure na security, wannan ƙungiyar in har an tabbata an sami shanu ya zama a hukumance, ita ce zuciyar security architect na kasan. Don kullum suna daji. In sun ga abin da ya shafi immigration ne, a take za su ba da signal, waje kaza fa gashi yana leaking. In smuggling ne, za su gaya a custom. In drugs ne, ga an sauke kaya waje kaza, za su. In abin da ya nemi police ne, za su sanar. Duk dai abin da ya nemi jami'an tsaro din, kamar wannan kungiyan in aka tabbatar da ita, tana zama kamar zuciya ne a wannan harkar tsaro na kasa, don su ne a daji, su suke lura da daji. Duk wani abin da yake tafiya sun gani, za su yi tsalle sauri sauri su sanar cewa ga abin da yake faruwa. So sa hannu a wannan abin yana da mahimmanci sosai, kuma muna fata shi shugaban kasa Tunda yana son ya ga ƙasar nan ta ci gaba, kuma yana iya gwada karfinsa, insha Allah rabi muna gani, muna tsammani zai rattaba hannu akan wannan bill din.
Na'am. To, a ba ga batun abin da shafi har yanzu mu kalli jihar ta Borno kamar da kai magana, shin ya tasirin irin waɗannan ƙungiyoyin sa kai din suke ga samar da zaman lafiya a irin jihohin?
Ai alhamdulillah, ko irin abin da aka kirkiro a Borno yanzu, ina tsamman a Najeriya ma gabaki ɗaya an kirkiro ta. Kana ga kowane jiha yanzu gwamna kana ga yana tara nasi matasa, yana saya motoci, yana bara. Duka wannan sun samu mafarinta daga Borno aka samu wata. Duk inda kaga masu taimako sun zo za su taimaki jami'in tsaro, abu ne na ci gaba. Don kamar yadda ga maka da fari, shi jami'in tsaron da za a kawo fa, shi bai san Gari ba, amma inda ɗan gari fa,
gari ba. An ce da ɗan gari aka
ake cin gari. To saboda haka wala ana taimako kuma yayi an yi rawan gani sosai.
Akwai sau da dama za ka ji an fitar da magudan kuɗaɗe wajen yaƙi da harkar ta'addanci, a siyo jirage. An ce da wato 'yan Najeriya ana biki a gidansu suka ce su
gani a ƙasa.
Shin ya kake kallon wannan kashe magudan kuɗaɗe ake? Akwai buƙatan ci gaba da siyo kayan yaƙi, ko kuma shin kana da ra'ayin kai ma a yi sulhu da 'yan ta'adda?
Wato ko a ina a duniyan nan inda tarzoma ta tashi, ba inda aka sa shi ya kwanta da ƙarfi wuta.
Gaskiya ne.
Dole sai an zo teburin.
Ma'ana ba a iya yin sulhu da ƙarfin yaji, ƙarfin tuwo ko kuma ƙarfin bindiga.
Sai an zo sulhu ko yaya aka yi. Kamar yanzu da mu gwamnan mu ya ɗauko, Professor Babagana Umara Zulum ya ɗauko Borno Model. Yanzu ai yaran suna fitowa, kuma sun fara fitowa lokacin da Christopher yana nan. Kuma mu muka fara fito da su. Kuma in na gaya maka yanzu Borno Model inda Babagana, Professor Babagana Umara Zulum ya yi, yanzu su da suka fito din, su da kansu yanzu haka suke jami'an tsaro, su suke nuna hanyar suke zuwa, ake zuwa ake yakan.
Na'am, tubabbun Boko Haram.
Eh. Yanzu za ku za Sokoto, wanda ma ba Borno ba sun fito ba, sun je wani jiha ma suna taimakon wannan jiha. Da su din yanzu
suke wa su jami'an tsaro jagora.
Jagora.
Zuwa cikin dazuzzuka.
Su ba cikin dazuzzuka.
Tunda su sun riga sun san
sani. A karɓi nan waje akwai mines, akwai bomb a wajen, a mu bi ta nan wajen, a lokaci kaza za mu yi nasara kansu. Suna nan suna taimako. Mutane suna cewa, "Oh, don me wannan sun fito an ba su?" Mutane ba su sani ba. Ka san shi ko me akwai me zan ce, advantage da disadvantage nashi. Ka gane? A wanda suka fito yanzu akwai da ni nake aiki da su, wala wata za su tashi tafi ba jami'an tsaro za su je kuma za su zo da kaya. Sun shayi. So saboda haka abin nan a tattaunawa, in an bi shi a hanya a kaidace, wallahi yayi. Kuma tana biyan
Kwalliya tana iya biyan kuɗin sabulu.
Sabulu. Don gaskiya mu a Borno mun gani.
Sulhun ya yi tasiri.
Sulhu ya tasiri, suna fitowa. Just wayan su ne. Kuma Borno Model da ake amfani da shi, inda shi gwamna ya curo, kuma akwai security advisor na shi, tsohon soja ne, Brigadier General Ishak.
Na'am, shi yake jagoranta.
Shi yake Jagora, shi ne security advisor na gwamna. Wallahi ba ƙaramin aiki yayi bawan Allah nan yayi ba. In ka ji abubuwan da ake yi, Allah kaɗai ya sani, kuma ana samun nasara. Saboda haka in za a yi sulhu da 'yan ta'adda, gaskiya in akwai kofan a yi sulhu, in babu kofan kuma sai a ci gaba da wuta.
Me za ka iya cewa dangane da yadda al'amura suke ƙara taɓarɓarewa, musamman ma a ɓangaren harkar tsaro, wadda za ga su jami'an tsaro su karan kansu suma suna kuka? Za ga waɗanda ake tura su cikin dazuka ɗin nan zo suna cewa akwai allowances ɗin da ya kamata a ba su ba a ba su ba, an ja aje su a dokar daji, ba abinci, ba ruwa, babu wannan, kuma ɗan kuɗin da ya kamata a ba su ba a ba su. Sannan ka dubi 'yan sanda, za ga su ma a wahale, wanda ana ganin cewar bincike ya tabbatar cewar haka duk shi ya kawo za ga 'yan sanda suke karɓar na goro akan hanya, ₦5, ₦10, ₦50 da dai makamantansu.
Shi yasa nake gaya maka, bari mu koma gidan jiya.
To.
Shi yasa nake gaya maka 'yan siyasa su gyara tafiyan.
Yanzu zaka gani wani yana zaune, shi member House rep ko senator ko me, wani dressing allowance, wani wardrobe allowance, wani Magazine allowance, wani me me ana ta tara musu.
magazine allowance.
Yanzu in aka ce an kara ma'aikaci ₦5,000 akan salarinsa, sai ka gani sun yi ca. To ni na gaya musu, wallahi su yi attara. Akwai lokacin da fa wanda suna ganin ma'aikacin da suna tsaron su din ba za su yi tsaro ba, su yi musu tsaro ba.
Su ba ta kansu za su.
Wallahi ba ma fata mu fada cikin wannan irin wannan yanayi din. Ya kamata a duba. Ka duba abin da ake biyan salary na House Rep da Senate da wayansu da suka riƙe makatun gwamnati na gwamnati. Kullum ne ake canja furnitures allowance, ko ne wata ana cana ba da furniture allowance, kullum da ake canja, kullum ne wata yana ya mutuwa. Wanda kuɗaɗen yan hada ba zai biya ma'aikatan ba? Zai biya ma'aikatan. Mu so kasan nan ba, ba mu da wata kasa kwata-kwata da za mu yi alfahari da shi da Najeriya. Kaga mu mun sai da rayuwarmu, mun shiga harkar tsaro, mu taimaki kasanmu. Wallahi na tabbatar maka za mu yi wata ɗaya, wata biyu a daji, iyayenmu da iyalanmu sun muna da rai ko ba mu da rai ba, sai dai mun zo su gamu. Sacrifice ne muka yi.
To me ya kamata a yi domin inganta wato rayuwar jami'in tsaro, domin ganin cewa ya samu daman yin aikinsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali?
Wallahi ya kamata a samar musu da salary mai kyau, allowances nasu. In a filin daga wani ya samu ɗan hatsari, a san irin ɗawainiyar da za a yi da shi, ko wanda ya rasa ransa, a san irin ɗawainiyar da za a yi da iyalinsa. Duk yaran nan duk 'yan kasa ne, ko duk suna zuciyar yin aikin. Kuma sometimes a irin abubuwan da ka faɗa nan ne yake ɗan ɓata musu rai. Ce ya zan je in mutu, wani yana zaune yana shan, yana cikin AC, ana bashi furnitures allowance, ana bashi jarida allowance kowane wata, ni bai shiga 60,000, 100,000 ba abin da ake bayana wata, don me zan je in kashe kaina?
Gaskiya ne.
So dan Allah da Annabi a gyara.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, ku ji yadda tattauna da ke kasancewa tare da Abba Aji Kalli, wanda yake aka fi sani da Elda, inda muke tattauna dangane da abin shafi wato taɓarɓarewar tsaro da kuma wato a sharhin masana akan harkokin tsaro da dai makamantansu, da irin guduma da irin su suke bayarwa, musamman Civilian JTF da wasu kungiyoyi, musamman tun da shi wato a shine shugaban sashen abin da ya shafi rundunar tsaro ta gandun daji, ma'ana dazuka, wato rundunar menene ake kiransu?
Nigerian Forest Security Service.
Yawwa, to waɗannan a rundunar sojoji, rundunar tsaro masu tsaron a dazuzzuka da dai makamantansu. To a ranka da mun tattauna batutuwa da dama ba da shafi harka tsaro da dai makamantansu da kuma irin taimakekeniya. Mun fara magana abin shafi al'umman cikin gari da dai makamantansu. Bari mu ƙara dawowa cikin al'umman cikin gari din. Me ya kamata su al'umma kuma su yi, musamman dagatai da hakimai da sarakuna da menene, kafin a zo ga su sauran al'umman gama gari, wadda su ma akwai irin guduma da za su iya bayarwa wajen taimakon ganin cewa an daƙile harkar ta'addanci a jihohinsu?
Akwai. Zan fara misali a jiya ta Borno. Kamar lokacin da wannan abin da ya zo ya yi kamari, ya yi tsami sosai, da matasa suka taso.
Suka harzuka.
Eh. To ba wanda ya karɓe mu da hannu biyu sai mai martaba Shehun Borno. Shi ya karɓi yara, ya sa musu albarka, aka rantsa da Kur'ani, ba cutarwa, ba zalunci. In dan uwanka ne ko babanka ne yana ciki, zaka mika a jami'an tsaro. Haka muka ɗauki muka rantsa da Kur'ani tukunna muka fara. Kuma duk hakiminsa ya ba su umarni su goyi bayan matasa. Hakimai kuma sun ba da umarni a lawaninsu, lawane kuma sun ba bulamomi. Duk inda zaka ga yara za su tara kansu su yi wannan abin, in ba su rantsa gaban haki bulama ba, za su ji gaban lawani, in ba gaban lawani ba, gaban hakimi. Kaga sun yi ba da gudumawa na sa yara A hanya da za su yi dogaro da kansu, su kare mutuncin al'ummansu. Shine na farko. Tukunna mu gwamnatin Borno lokacin Vice President His Excellency Kashim Shettima ta zo ta rungume mu, ta ba mu motoci, ta ba da abubuwan yi da yawa. Sai anan muka ce mishi, to ayin yalla bai, yaran nan ba abin da wata kada samu wannan, ayi musu wani abu mana, don kaga kar wanda suka hura mana wannan wutan, munafukan, za su yi amfani da wannan daman a saye imanin su su bankare. Kuma a lokacin shi gwamna ya yi zona, ya yi tunani, sai ya create din Borno Youth Empowerment Scheme, wanda za a koya ya matasan da suka taso na dabarun sana'a da mai in bayan yaki ya kare. To an shiga an yi wannan, shine kuma ya bada alkawari kowane wata za a dinga ba kowane yaro 15,000, kuma an ci gaba da biya. To alhamdulillah, da shi kuma professor ya zo ya ce me ne dubu 15.
25.
To ya kara 5,000, ya ce zama 20,000, daga baya kuma sake karawa ya zama 30,000. Yanzu haka akwai da suke ihu suna cewa su ya an fifita 'yan sa kai da su a kansu a cikin gari. Kasan ba za ka iya
Ba za ka yan adalci ma kowa da kowa ba. Kawai dai.
Alhamdulillah, bayan wata ya kare yana basu nan ma za ka gani lokaci wajen zai jujuya ya gansu, ya gansu, ya kira a basu kowane a kawai nashi na naira 50,000 da abinci da me za a bayar. Dukkan wannan support ne. So inda wayansu gwamnonin, wayansu shugabannin za su ɗauki inda dabarun da Borno suka yi a jihohinsu, da wannan abin zai kawo mana sauƙi.
dabarun Shin ta wani hanya kake ganin za a kawo, za a iya cimma matsaya ko kuma a cimma ƙarfin abubuwan da suka shafi na harkar ta'addanci, musamman arewa maso yammacin ƙasar nan? Mu ɗauki jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi, waɗannan jihohi da wani yanki na jihar Neja, harkar tabarbar tsaro ya yi kyamari wanda za a iya cewa daban yake da na arewa maso gabashin Najeriya, tunda su yawancin su 'yan Boko Haram ne suke addaban wannan yanki ɗin, su kuma wannan kawai barayin daji ne da 'yan fashin daji da dai sauransu masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Shin akwai wani tunani da kake ganin cewa za a kai musu, ko kuma kake ganin cewa duk da ma da ka fara ba da shawaran a fara daga waɗannan dabaru da ita jihar Borno ta yi da shi domin magance harkar matsalar tsaro?
Eh, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi. Abubuwan da ya kamata a yi, first, na fari ne, kamar na gaya maka, mu koma ga Allah. Roƙon Allah shine first. Na biyu, duk inda za a yi, manyan su haɗa kansu waje ɗaya, mutane musu samu sauƙi. Wallahi in ba sun haɗa kansu, su ajiye bambancin siyasa, su ajiye bambancin wani abu. Yanzu in ka duba rashin tsaro na ba arewa ne kawai ya taɓa.
Babu irin wannan a kudancin ƙasa?
Babu. Duk inda ka ga wannan tashin hankalin, arewa ne. Me ya sa a arewa? Shugabanni mu zo su yi tunani mana. Kamar da na ga maka da matashi na fari, wani abun an shuka shi ne don arziki da take shimfiɗe yawa cikin wannan wajen. To ni yana kira da shugabanninmu su haɗa kansu waje ɗaya, a taru a roki Allah waje ɗaya, kuma a nema aikin yi a matasa. In aka samu aiki a matasa, wallahi wani abun zai ragu. Amma rashin ba da aiki yi wannan, ba za a samu zaman lafiya ba.
Kwarai da gaske. To ina ga daina lokaci, za mu dan je mu dan hutu rabin lokaci, da muka dawo kuma da ba masu kallon mu dawa don shi ma shigo su bayyana nasu ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan, shirin siyasar mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna muke kasancewa tare da Abba Aji Kalli, wanda yake masani ne akan harkar tsaro kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na wato harkar tsaro da makamantansu. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muka tattauna. A yanzu sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da tattaunawar ke kasancewa tare da Abba Aji Kalli, wadda yake aka fi sani da Elda, haka kuma masani na kan harkokin tsaro, kuma shine wato shine shugaban a wannan runduna da suke kare wato dazukan Najeriya reshen jihar ta Borno, inda dukan za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da irin abubuwan da muka tattauna. Ranka ne da barkanmu da dawowa.
To, salamu alaikum.
To alhamdulillah, kafin kiraye kiraye su fara shigowa, bari mu kalli a Me za ka iya cewa, duk da ma dai ka ansa tambayan, amma dai na fi so ka ƙara jaddada maganan ka da batun maganan haɗin kai da ya kamata a samu daga ɓangaren, don ba mu gama da maganan ba, batun ba wasu haɗin kai ma sojoji da sauran jami'an tsaro domin daƙile harkar ta'addanci a ƙasar.
Wato kamar da muka fara da matashi magana na fari, ba inda za a yi fa jami'an tsaro na su yi nasara ba tare da taimakon al'umma da suka zo taimakawa ba.
Gaskiya ne.
So saboda haka, don Allah don Annabi, mu zama masu taimakawa jami'an tsaron da suka zo su taimaka mana 100%. Ba ma shi 99 ba, 100%. Mu ba su bayanan sirri inda mutanen nan suke. Babban ma bayanan sirri za mu ba su din, mu ba su wanda suke cikinmu suke taimakawa mutanen daji da bayanan sirri da abinci da mai da ƙwaya da suke kai musu ne.
Na'am, to ga wani mai kira na farko a cikin shirin. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, barka da rana.
To, barkan ka dai. To, ina ganin mun samu wato a yankewar wannan kira, tare da fatan mai kira zai sake shigowa a daidai wannan lokaci domin ba da ta gudunmawar, duk da ma dai na ga ana ta samun tangarɗa na sadarwa da dai makamantansu. To masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aiki nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai je tattaunawar ke kasance. To a ranka da zaka iya daurawa na.
Kamar ina na gaya maka, mu taimake su da bayanan sirri, more especially wanda suke ba su bayanan sirri, wanda suke cikin gari, wanda suke taimaka musu da abinci, wanda suke taimaka musu da mai, wanda suke taimaka musu da ƙwaya. In mun samu mun dagale su din, dajin mai sauƙi ne.
Na'am, muna tare da kai.
Wallahi dajin mai sauƙi ne. Zai sauƙi a ma'aikatar da suka zo su taimake mu ma. Don ai munafikin da ke cikin gida ya fi wanda ke daji.
Ya fi illa.
Wallahi shi ya fi illa. Yanzu ka fita ce maka za su fita, ce mota kaza sun fita, amma ba sai da su tafi ba.
Na ba su bayanan Na'am, in ma na guduwa ne ko
Za su ba su bayanan sirri. Za su gudu. In ma za su shirye su shirye su jira ku.
Ƙwarai da gaske. Na'am, su yi musu kwanton
bauna. So saboda haka mu tabbata a cikin 100, 100% wanda suke cikin gari su ne ya kamata mu yaka. Kuma wani abin ya ba mamaki ma da gwamnati ba. Akwai sunayen mutanen da suke sponsor ne yan iskan nan, sauransu ake sun fi kasan nan girma ne?
Tofa.
Da ba za a cire sunansu ba, su cire sunansu.
Ranka ne, tunda ka ga ba a fidda sunansu ba, ka gano wataƙila babu su din ne.
Akwai mana. Akwai su. Akwai lokacin da fa in musu ba su cire ba, mu za mu cire.
Tofa.
Ba ma so mu yi sa gaba shige gaban limami ne.
Riga malam masallaci.
Masallaci. Sun sani, mu ma sun san cewa mu ma mun sani. Don wani su bayanan sirri ma mu ne muke ba su. Sun saboda haka ba su fi kasan nan ba, ba kasan nan ba su fi Najeriya muhimmanci ba. Wala kowa ne uban shi waye ne, a cire su a nuna su a duniya.
Na'am, to gani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan kira da ya gagara ɗaukuwa, masu kira mana ta ba ku haƙuri na wato rashin samun shigowa da kuke ta, wanda kuma ya biyo bayan matsalar da ake samu ne na tangarɗa na na'ura, amma dai ga wani bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke tare kuma daga ina? To ana ta samun rashin kyawun sadarwa, tare da fatan za ku sake shigowa cikin shirin domin ba da ta gudunmawar dangane da batutuwan da muke ta tattaunawa a kai tare da Abba Aji Kalli, wanda yake masani ne akan harkar tsaro kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na da kullum, kuma shugaban wato a askarawan kare wato dazukan Najeriya reshen jihar ta Borno, wanda kuma su ne suka asasa wato Civilian JTF a jihar ta Borno. To masu kira dai ga lambar wayan nan, duk da ma da na ga ta samun rashin kyawun sadarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, da muke tare kuma daga ina?
Bayan da shago in shago.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
Kuma da ta kawai na abin kawai da kamar siyasa ɓangaren tsaro, kawai abin da su da wani kuma ta mun kamfe za mu kawo tsaro da wuta da ruwa da miya, sannan kuma a da kuma a tsiya da bai. Kawai wani ana da siyasa kuma wanda ko da wani abu siyasa, ko wuta ko ruwa ko tsaro ko lafiya ko ilimi, kuma a tsara a da da ta ana da faɗi ba wanda a cikin da wasu abu biyar kan magani guda ɗaya ciki.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Ta hana maganin za a ce za a nemi ruwa ko lafiya ko tsaro, to kullum abu ƙara ƙaruwa ma yake yi.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
To Hajiya, barka da shigowa.
Barka ka dai, ya aiki?
To alhamdulillah, menene gudunmawar ki a cikin shirin namu ne?
Yanzu dai na shigo cikin shirin, ban san me aka yi magana a kan shi.
To mun yi magana kan tsaro ne, ga kuma lokaci ya cin mana.
Eh.
Mun yi magana kan tsaro ne, kuma ga shi da kiran ki za mu tattara za mu yi gaba.
Ko ai tsaro, to ai wannan kuma ba a ma magana, sai dai mu yi haƙuri kawai, Allah shi zai mana magani.
To amin ya Allah.
Amma dai muna a Katsina an yi sasanci. Amma gaskiya ba su ajiye mana bindigogin ba, sun dai tafi da abin su daji, suna magana suna gadara. To kaga an samu tsaron kenan.
Subhanallah.
Ai kai tsaro idan an same shi, to su zo su ajiye bindiga a yi sasanci, ba su dinga gawa ba suna takama.
Za su ajiye kaya.
Gaskiya mu muna da manyan shugabanni, amma 'yan daji. 'Yan bindiga mu su ne shugabannin mu saboda
Subhanallah. To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To masu kallon mu, saboda hali na lokaci, ina ga lokaci yana ta dago mana hannu, za mu karkare shirin namu a daidai lokaci. Kafin mu karkare, bari mu bawa shi bakon namu dama domin bayyana a gani kiran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To yalla bai, ka dai ji wasu kiraye kira, duk da ma dai muna ta samun saƙonni sun gagara shigowa cikin shirin, amma dai dukkan sakonnin fata alheri ne da sauransu. Me za ka yi cewa kai?
Eh to alhamdulillah, kamar da matan nan ta yi magana daga Katsina. A duk inda aka yi sulhu, wanda zai fita ya kamata ya zo ya ajiye makaminsa.
Na'am, haka ake, shine dokan sulhu.
Shine dokansa. In aka ajiye matakinsa, shine Borno Model. Za su zo da makaminsu. In an zo da makami ma, har ana ba su tukunci. Sai ya zo da su, a karɓe su, sai a ajiye su. Za ku abu da muna kira the mobilization, the disarmament and mobilization and reintegrated, GDR, wanda mun je mun ya Kofi Annan Peace Training Center course a Ghana. So da fari za ka yi samu ka raba shi da makaminsa, don ka yi mobilizing nasu, don ka zo ka yi reintegrating nasu da za ka yi sake su a cikin community. A wajen integrating nan za ka koya musu sana'o'i da yawa, me yake so ya zama, abubuwa da yawa. To shine inda ake zuwa ake sulhu ɗin. Mu Borno Model yanzu abin da ake amfani da shi kenan.
To muna godiya Muna godiya ƙwarai da gaske ranka yadda amsa wannan gaita tamu da kai ta da fata wani lokacin ma da muka nemi zuwan ka da ka samu ka shigo mana cikin shirin.
Mun yi nasara a kai. Insha Allah.
To masu kallon mu duka duka nan za mu ji halin zamin shirin saboda hali na lokaci, sai kuma gobe insha Allah da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu a Abba Aji Kalle wanda aka fi sani da wato a Elda.
Elda.
Sai kuma mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe da sauran abokan aiki suka taya shirin zo muku, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutse Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.